Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Ta rasu bayan ta karɓi addinin Musulunci. Sunanta Fatima, ta rasu jiya Asabar bayan ta musulunta ba da jimawa ba a hannun shugaban Nasarul Islam reshen jihar Sokoto, Malam Abubakar Ubandoman Gandu. Insha Allahu ta dace da kyakkyawan ƙarshe. Babu abin cewa a koda yaushe idan irin wannan ta kasance ko ta faru face mu ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma wajib da muna so ko ba ma so. Allah, fatanmu da roƙonmu, tunda mun san komawa gare ka wajibi ne kuma dolenmu ne, muna fatan muna roƙon kai mana afuwa, ka karɓe mu akan farkin addinin nan naka na Islama, ka yarda da al'amarinmu kamar yadda kai wa Fatima yayin da take wani addini na daban gabanin karɓar ranta, ka yi mata wasila da fadila akan hanyarka ta addinin Islama ta musulunta kafin ka karɓi rayuwarta. Wannan ni'imarka ce da baiwarka. Allah, kai ne abin godiya ala kulli halin. Ya ku jama'ar musulmi a ko'ina da ma waɗanda ba musulmi ba, mu ringa sakawa a cikin ƙwaƙwalenmu mutuwa gaskiya ce kuma zahiri ce. Lokaci ya zo, ba makawa za a tafi da an shirya ko ba a shirya ba. Mu zama masu hangen nesa, masu lissafi gami da kallon ayyukanmu da muke shukawa na yau da kullum, domin mutuwa ba ta kwankwasa ƙofa kuma ba ta sallama, sannan ba ta sanar da kai cewa ta zo ɗaukanka ko wani naka. Don haka mu zama masu la'akari, mu zama masu tsoron Allah da taƙawa, mu zama masu ƙasƙan da kai da rashin fariya, mu zama masu yin ƙasa-ƙasa da kawunanmu ba masu girman kai ba, domin alƙawarin Allah, dukkan wani wanda yake da girman kai daidai da ƙwayar zarra, to fa aljanna ta haramta gare shi. Don haka mu kwaɗaita wa kanmu, sannan mu ƙarfafa wa kanmu junanmu baki ɗaya, wato alfarmar Ubangiji a tattare da bayansa, sannan mu tsoratar da kanmu da dukkanin azabobin Allah ga dukkanin bayansa. Ko hakan zai sa mu ringa tunawa mu kasance cikin waɗanda za su rabauta a ranar gobe kiyama. Ya kamata mu dage, domin idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu addininsa na Islama, ya ba mu ikon kasancewa daga cikin masu imani, to mu sani Allah ya ba mu makullin aljanna a hannunmu. Ruwanmu mu buɗe mu shiga, ruwanmu kuma mu jefar da shi mu ɗauko na wuta da kanmu. Daga ƙarshe muna amfani da wannan dama muna roƙawa Fatima rahamar Ubangiji. Muna roƙawa Fatima Ubangiji Allah ka ji ƙanta da rahama, ka rahamshe ta, ka sa Aljannatul Firdaus ta zama makomarta. Allah ka buɗe kabarinta, ka haskaka mata shi, ka yalwata mata shi. Allah ka yaye mata dukkan wani kunci da damuwa da zai danganci wani al'amari da zai ƙuntata ta. Allah ya Ubangiji, ka buɗe mata wannan gidan aljanna tun daga kabarinta, ta zama mai kallon abin da aka tanada mata. Allah, ƙarshe ka wadata ta, ka kuma ba ta Aljannatul Firdaus ta zama makoma gare ta alfarman addinin da ta karɓa na gaskiya. Allah ya Ubangiji, kai mai iko ne akan komi, gare ka muka dogara kuma a gurinka muke neman taimako.